Qawluhu, faɗinsa, wa ma akhta al-abdu lam yakun li yusiba. Duk abin da ya kauce wa dan adam, daman can Allah bai rubuta ya same shi ba. Wa ma asabahu, duk abin da ya samu dan adam, lam yakun li yukhti'a, bai kasance zai kubuce masa ba. Wannan, kamar da na faɗa, wato ba shi da alaƙa da babin da muka karanta. Mun koma kan tauhidi tsantsa, sannan kaddara ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Za mu ga yadda malam ya yi hulɗa da wannan babi, ya taɓo uslubi na ilimin falsafa da ilimin kalam, wanda idan mutum bai sa hankalinsa ba, ba zai gane ina ake tafiya ba. Saboda irin wannan kalmomi nasa, mafi yawan malamai ma ba sa karantar da wannan littafi ga ɗalibai, saboda yana shiga wani babi na wasa da ƙwaƙwalwa, philosophy ne sosai tsantsa a ciki. To amma philosophy da insha Allahu ba zai warware maka imani ba da addini, shi ake so. Malam ya ce shin sharh, wato shinin sharhi kenan. Yace hadha bina'an ala ma taqaddama min anna al-maqdura ka'inun la mahala. Yace wannan malam ya kawo shi ne a bisa abin da aka gina na daga abin da ya gabata akan magana game da kaddara, annal maqdura, abin da Allah ya kaddara mutum, ka'in, zai wanzu, zai kasance, la mahala, ba makawa. Duk abin da Allah ya kaddara mutum na daga alkhairi ko sharri, ɗaukaka ko kuma rashin ɗaukaka, lafiya ko rashin lafiya, wadata ko rashin wadata, ci gaba ko kuma baya, to Allah ya kaddara la mahala sai ya kasance. Walqad ahsana alqa'ilu haythu yaqul, ya ce lallai mutumin nan da ya faɗi wannan baiti ya yi bajinta wajen faɗin baitinsa inda yake cewa ma qadallahu ka'inun la mahala. Ma qadallahu, kaga abin da Allah ya hukunta, ka'inun, zai wanzu, zai tabbatu, la mahala, ta ba makawa. Washaqiyul jahulu, kaga shaqi wanda yake kuma jahili, man la haluhu ko man la mahaluhu. Man la mahaluhu shine wanda ke zargin halayyarsa. Idan abu ya same shi, ce ai laifina ne. Idan bai same da yake so, ce ai ni na yi karanci, da na yi kaza da abin ba haka zai kasance ba. Idan ya samu abin da baya so, ya ce ai ni na bi ta hanyar ba ci dama Allah ya rubuta masa ya bi, yana so ko baya so. Wato abin da dan adam baya ganewa shine da dabararka da wayanka, abin da Allah ya rubuta maka zaka samu. Shine fa atba'a sababa, mutum zai bi sababin samun ɗaukakarsa. Amma hanyar shiga aljanna sai Allah ba shi gida biyu, imma mutum ya zama sa'id ko ya zama shaqi. Bi ma'ana hanyar shiga aljanna kowa yana da gidansa guda biyu. Amma hanyar samun ɗaukaka da hanyar samun arziki ko rashin arziki, samun ilimi ko rashin ilimi, Allah ya rubuta mutum ga abin da ya dace da ruhinsa da ransa. Duk abin da mutum ya a rayuwa ya dace da ruhinsa, ransa, irinsa. Ba za a ɗauko abin da Allah ya rubuta wa ran wani ba a ɗora maka. Allah ya rubuta duk wanda zai arziki da kwandar da ya sa mutum kan a haife shi a haife shi. Gama wani na samun arziki tun kan yanzu duniya. Ana jin labarin ciki ya hau, masha Allah, ya shiga, sai a fara kawo arziki, a kawo masa kayan babies, a so masa kaza, a so masa kaza, iyayen ma su samu albarkacin su. Kaga arzikin su ya fara zuwa tun kan yanzu. To Allah ne ya rubuta masa. To ba za a ɗauki wannan arzikin ba a dora wani. Haka kuma wanda yake shaƙi ne, ya ƙi yadda da wannan, sai ya dinga zaton kansa ne shine wato bai yadda ake so ba. Sai mutum ya ce ai idan ya faɗi a jarabawa ban yi karatu ba. Amma dama Allah ya koda ya karatu ma ba zai ci ba. Amma malamin idan sai rufe ya kada shi, ko kuma da gangan malamin ya kada shi, ko kuma script na jarabawa a neme shi a rasa. Mutum ya sa kuɗinsa yana investing kuɗin jari, sai kamfanin ya rubuce gaba ki ɗaya. Ya ce ai ni ne dama an ce na sa kamfani A sai na sa a B, da na sa A da abin ba zai kasance ba. Daman Allah ya rubuta ko da ya sa A din abin zai kasance gare shi. Yasa abin da yake maganin kaddara ita ce addu'a. Hadisi ya inganta ga Ma'aikin sallam cewa addu'a tana kawar da kaddara, mummunar kaddara, kamar yadda sadaka tana maganin musiba. In ban da wa'annan ba abin da zai hana abin da Allah ya kaddara mutum ya kasance gare shi. Yasa mutum ya yawaita sadaka, ya yawaita addu'a, ya yawaita sadaka, ya yawaita addu'a. Allah ka samu dace. Wa qala al-akhar, wani ke cewa iqna bima turzaq, ka samu qana'a, ka samu yarda, wadatar zuci, bima turzaq, da abin da Allah ke azurta ka.
Ya dalfata, ya kai wannan ɗan saurayi, ya kai wannan mutum. Falaisa yansa rabbuna namla, kaga Ubangijinmu baya manta da tururuwa. Yanda mutum zai samu ramin tururuwa ya haka, zai gansu bila adadin, dubbai dubbai. Kuma tururuwa ma kala kala ce, akwai ja, akwai baka, akwai babba, akwai karama. In ka ɗauki layin kiyashi, duniya ce mai girma kawai wa'annan abubuwan. Kuma Allah ya san kowanne ɗaya, ya san abincinsa, ya san ƙwayar da zai ci tun farkon haihuwarsa har mutuwarsa. Kuma Allah ya san wane ne shi. Kuma haka zai zo ya kwana ɗaya, sati 2, wata ɗaya, ya mutu, Allah sake halittar wani. Tun farkon duniya haka ake yi, haka za a ta sai ƙarshen duniya. Haka arzikin Allah mai ne. Idan mutum ya roƙa ya roƙa, ya ga abin bai zo ba, kar ka damu, kar ka damu. Tunda Allah bai manta da tururuwa ba, Allah ba zai manta da kai ba. Allah kar ka manta da mu. In aqbala ad-dahru faqum, ya ce faqum qa'iman. Idan ad-dahr zamani ya zo, ya zo da abin da ya zo, in ma ci gaba, to ka tashi tsaye, ka samu possibility na samun dama, ka samu hanyoyi da za a buɗe maka, ka tashi da gaske, ka samu chances ɗinka, yi amfani da su. Shine faqum qa'iman. Wa in tawalla mudbiran namlahu. In kuwa zamanin ya juya maka baya, to ibaccinka, kada ka zauna ka dinga nuna hannu, babban ɗan yatsa, ai wane ne, ai wane baya suna, wani ɗan hasada ne, ai tafiye ci da wane a ciki, hisa abin ya kasance. Fanam, ka yi bacci, ka bar labarin ka bawa Allah kayansa. Malam ya sake bayani game da wannan batu, ya ce qawlu, faɗin sa, wa 'alal abdi an ya'lam, ya ce ya wajaba gabawa ya sani, anna Allah qad sabaqa ilmuhu fi kulli ka'in min khalqi, ya san cewa lallai ilimin Allah ya ragayi duk wani abu da zai kasance ga wannan abin tun kamun halicce shi. Wato Allah ya san me zai faru gare ni tun kan halicce ni, ya san me zan samu, ya san me zan rasa, ya san inda zan je, ya san makoma ta aljanna ko wuta, ya sani tun kan halicce ni. Waga idan ka ce Allah bai san ɗabi'ata ba, bai san me zan samu ba a duniya, ka rage wa Allah buwayarsa da ikonsa da ƙudurarsa da saninsa, ka musulta shi kamar ɗan adam. Ɗan adam ne shi ke da wannan. Zan ga mutum na gaisa, assalamu alaikum, amma bai san me zai gobe ba, bai san me zai da anjima ba. Bayan ma abin da aka yi tayo da ni aka yi din na manta, ko kuma na jahilci me yi. To Allah ba haka yake ba. Duk halittar Ubangiji, in dai halittar Ubangiji ce, Allah ya san me zai faru gare shi. Bishiyoyi ne, dabbobi ne, aljanu ne, mutane ne, mala'iku ne, kai 'yan sama jannati su taurari, wata tauraruwar ta ƙone, ta blasting, ta fashe gaba kiɗa, ko wata star ɗin ta haifi wasu stars ɗin ƙanana ƙanana. Duk Allah ya san me zai wakana a awar da ta dace, a minute ɗin da ya dace, a sakan ɗin da ya dace. Kullum fi kitabin mubin. Komai kullum tanwini ya haɗa komai. Fi kitabin mubin, a cikin littafi wanda yake shine Lauhil Mahfuz. Mana ce fa qaddara zalika taqdiran muhkaman mubraman, sai Allah ya kaddara komai. Taqdir shine a kaddara abu, a hukunta shi, a bashi lokaci, a bashi kayyadadden abubuwa da zai yi, a bashi awa, a bashi time, a bashi place inda zai kasance, shine an kaddara masa. Fa qaddarahu taqdiran. Yasa dukkanin mu za ga akwai shekaru, ba wanda ya zo duniya ba da shekara, kowa da shekararsa, da watanninsa, da satattakinsa, da kwanakinsa, da awoyinsa, da mintocinsa, da sakan ɗinsa. Akwai sakan ɗin da ya zo ɗaya zai samu, ba zai samu na gaba ba. Shikenan Allah ya fitar da ransa. Shine faqaddarahu taqdiran. Za kowa da tsawonsa, da faɗinsa, da ƙibarsa, da ƙarfin aljihunsa, da ƙarfin tunaninsa. Kowa Allah ya kaddara shi, ya bashi irin nasa daidai shi. Mana ya ce muhkaman, wanda aka yi masa hikima, Allah ya sanya hikima a ciki. Sannan mubraman, hukunci ne wanda baya canzuwa, baya canzawa, baya bambantuwa. Yace laysa fihi naqid, babu abin da zai warware shi. Wala mu'aqqib, babu wanda zai bi diddigin Ubangiji ya bi kokkofinsa, ya Allah, me yasa kai kaza, me yasa kai wannan babba, me yasa kai wannan mai kuɗi, wannan talaka, me yasa wannan ka bashi lafiya, wannan ka hana shi lafiya? Ba wanda zai ba Allah wannan. Wala muzil, ba wanda zai zare abin da Allah ya baka, ba wanda zai kawar da abin da Allah ya baka, imma alkhairi imma sharri.
Wala mughir, ba wanda zai kai masa farmaki ya ce tunda Allah ba kaza zai ƙwace. Kai inda mutum zai samu abin arziki, abin wadata, mota kai, abin hawa kai, waya kai, aka sace, Allah ya rubuta za ka yi wayan nan za a sace ta a masallaci ko wajen ɗaurin aure, kuma sai ka je ɗaurin auren kuma sai an sace, ya rage naka. Ka yi istirja'i, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ka fara nuni, ai dan nan ne mai bakar rigar nan da ya zo na kusa da ni, da na je na matsata. Duk wannan bayanin ba zai amfani ba, an riga an gama. Wala naqis, ba wanda zai tawo maka da arzikinka. Allah ya baka wani ya ƙwace, a in kaga an ƙwace, dama Allah ya wuta za a ƙwace. Wala za'ida, ba wanda zai kara maka, ya ce an baka 20,000 yayi kaɗan, a ƙara maka 100,000 ya kamata a baka. Aljanna ka ta ƙasa ce, kai je kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da taka tana can sama, ba wanda zai wa Allah wannan shishigin. Wala za'ida min khalqihi fi samawatihi wa ardi, ba wanda zai ƙara akan halittar Ubangiji wanda suke sammai ko cikin ƙasar Ubangiji. Malam ya ce shenun sharhi game da wannan, hadha binan ala ma taqaddam, wannan ya gabata ne na daga abin da aka gabatar, min anna Allah ta'ala qad sabaqa ilmuhu bil kainat, cewa lalle ilimin Allah ya gabaci, ya rigayi kainat, duk wani abu wanzaje ilimin Ubangiji ya rigayi shi, ya rigayi shi. Wannan ɗan ƙaramin misali, kamar za a yi tafiya wani gari, wanda bai taɓa zuwa Abuja ba, ba zai iya fita shi kaɗai ba, sai an raka shi, in ba haka ba zai dawo gidan ba. To amma ka je Abuja sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, aka ce za a je Abuja, kai ɗan gari ne, daman ka san wajen, kana da ilimi kafin ka je. To amma wanda bai taɓa zuwa Abuja ba, aka je da shi zuwa na farko, to sai dai fa a masa jagora, yadda ka san makawo haka yake. Wannan ƙaramin misali ne. Haka in ka ɗauko ilimi, ilimin da ba a koya maka ba, mutum ya jahilce shi. Amma ilimin da mutum ya sani, ko da jarabawa ce aka zo yi, akwai jarabawa da wasu 'yan uwanmu sun gwada, yana rubuta yana murmushi saboda ya san amsar, yana ganin questions ɗin, ya san su dama, ya san inda zai fito mata. Wani kuma yana ganin sai gumi ya karyo, hannu ya fara gumi, ya fara makyarkyata, saboda ba no way out. To saboda haka me yasa aka ce Allah yana da ilimi akan dukkanin halittarsa? Dan kada ka ce Ubangiji yana mantuwa, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa. Kuma kada ka jingina wa Ubangiji jahilci ko rashin sani. Sannan kada ka ɗora Ubangiji zalunci. Allah baya zalunci. Shi sa da Allah ya tashi halitta, ya umarci mala'ika ya ɗauko daga ƙasa, ya umarci mala'ika Jibril ya je ƙasa ya ɗauko ƙasa. Ƙasa ta ce ta haɗa shi da Ubangiji, ko tana neman tsari da Ubangiji kada ya bari ya taɓa ƙasar. Ta ce tun da kin nemi tsari da Allah, daga Allah ya kare ni kada na ɗauki daga wajenki, na baki. Ya kuma ga Allah, Allah ya turo mala'ika Mika'il, shi ma ta gaya masa haka. Ya ce a kin kama, kin nemi wato makoma daga wajen Ubangiji, kin nemi tsira daga wajen Ubangiji, ba zan taɓa ki ba. Allah ya turo mala'ikan mutuwa, ta gaya masa haka. Ya ce ni ma ina neman tsari akan na koma wajen Allah, ban bi umarnin da ya ce ba, ya ce na zo na ɗauke ki niki, zo na ɗiba daga cikin ƙasa. Shi ne fa ya ɗebo daga sama sama, ya ɗauko baka, ya ɗauko ja, ya ɗauko fara-fara, ya cakudu. Da ya haɗo wannan abubuwan kala-kala, kuma Allah ya halicci ran ɗan adam, irin ransa sai ya samu reflection, ya samu tasiri da irin ƙasar da take jikin mutum. Ba ana nufin idan ƙasar ka baka bace za ka zama baƙin mutum, a'a, ɗabi'un mutum da halayyarsa. Ƙasar akwai ƙasa mai tsirrai, mai plants, akwai ƙasa mai sahara, akwai ƙasa mai sanyi, akwai ƙasa mai duwar wasu. Kowa da irin ɗabi'arsa. Shi za ga kowa da irin zuciyarsa, wani zuciyarsa da kasan dutse, ya sha wuya, ya sha wuya, masha Allah yana nan kaman bulo, irin bulan nan da ake cewa in za ka gini, in ka ɗauki bulan sai ka nuna Allah sama ka sake shi, in ya dire bai fashe ba to ka sai shi, in ko ya dire shi kenan ya fashe, ake ya lalace. To haka za ka ga mutane suke kala kala, wani kana taɓa shi ya fashe, wani ina ka tai wanda kake zuciya gare shi, wani haƙuri, wani fushi, wani kirki, wani mugunta. To ba kawai ran ba ne, da ran Da wannan ƙasar suka haɗu suka yi making ɗin mutum gaba gida. Kisa Allah bai sanya mutum dama ya shiga aljanna a bisa dole ba, ko bai sanya maka dole sai ka shiga wuta ba. A bisa ɗabi'an mutum Allah ya bata naturally, mutum zai forming ɗin jikinsa, ba mutum ne zai da kansa ba, amma Allah ya ce kun kasance kaza, da abin da suka components ɗin da suka haɗu, Allah ya haɗa mutum da shi, su za su making ɗin wannan jikin mutum da soul ɗinsa. Yasa kuskure ne mutum ya ɗauka cewa Allah ya zaɓi 'yan aljanna, Allah ya fi san su, Allah ka wa'annan wuta, Allah ba ya san su. Wannan kuskure ne babba. Malam ci gaba da cewa wa annahu qaddara maqadiraha qabla khalqiha. Allah ya kaddara duk abin da mutum zai samu da abin da zai yi a ban ƙasar nan kafin halitta. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, ke cewa qaddara Allahu maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ya kaddara duk abin da dan adam zai samu, duk kan halitta nan al-khalq, duk abin da Allah ya halitta, Allah ya kaddara masa. Akwai ciyawar da za ta fito, seconds za ta yi ta lamushe, kamar irin waran nan da yake fitowa idan an yi ruwan sama, mai bin fitilar nan. Kwan lokaci da na ga wani kadangare kawai ya zo ya yi setin ramin, suna fitowa carab. Na ce Allah sarki, wani miskini shi, mina zulumati ila zulumati, daga zulumati, daga duhun kogo ramin da ya fito zuwa cikin kadangare, yake nan ya koma lahira, bai san me ya faru ba. Kalla Allah ta yi ma hasken da zai gani, wani glimpse zai gani, fiwo haske walƙiya kawai zai gani, shi bai san ma zo duniya ba. Ikon Allah. Kamar da nake ganin wata baiwa Allah a Gaza, irin bombarding ɗin da ake mutanen Gaza ma na rashin imani. Allah shirye sarakunan musulmi da sarakunan Larabawa, Allah shirye su. Naga wani minista ne ko wane ne daga cikin irin yan Ireland ɗin nan yake faɗa, ya ce ai ba wanda suka wulaƙanta Gaza da Palestine sai musulmi, shugabanni musulmi Larabawa su suka wulaƙanta, kuma da sannu za su san wulaƙancin da suka zai dawo kansu. Ai ba ta da za a yi ɗan uwanka ya samu bala'i, sannan idansa ya duk yaji ya shiga cikin idansa, sannan kai ka ce ko oho baka san abin da dame shi ba. Ta da za a yi ɗan uwanka gemun sa ya kama da wuta, ka ce ai kai sam baka san me yake faruwa ba, ba ruwanka. Sai dai ka aika da kuɗi, kuɗin me? Ka aika da abinci, abincin me? Rai ya fi abinci, rai ya fi dukiya. Babu amfanin abinci, babu amfanin dukiya ya kasance raina zai fita. A shayi mai yake nufi? Wannan matar mai ciki ce, gini ya faɗo mata, ɗan ya riga ya mutu a ciki, shi ma da ransa ya yi shahada. Imagine a ce baby ya yi shahada, insha Allah baba ta shahada, ɗan ma aka ɗauko shi ya yi shahada, saboda cikin fashewa yi aka ɗauko shi, duk ƙasa jikinsa, hai daina numfashi, bawan Allah. Haka shi bai zo duniya ya san me yake cikin duniya ba. Dan numfashin da zai yi shaka guda uku, zai shaka guda 15, Allah ya riga rubuta masa dama ka numfashi a duniya sha kaza sannan ka dawo. Allah rubuta abin da zai wakana ga dukkan halitta kafin halittar sammai da ƙasa, kafin Allah ya halitta sammai da ƙasa da shekara 50,000 sana, shekara dubu nawa? 50,000. Wa arshuhu alal ma, a lokacin al'arshin suna kan ruwa, ba wanda muka sani ba na duniya, ba wannan ruwan ba, ruwa ne wanda ya shallake tunanin ɗan adam da irin yawansa da yawan girmansa, wanda wannan ruwan da al'arshi take kansa, duk wata halitta, sammai bakwai da ƙasai bakwai suna me? Suna samansa. Sannan kowace sama kaurinta tafiya shekara 500, tsakanin kowace sama da sama tafiya shekara 500. To wace irin duniya ce wannan? Duniya ta shallake yadda mutum zai maka bayanin duniya ma ƙwaƙwalwarka ta gane ta. To saboda haka Allah ya riga ya tsara komai. Duk abin da ka gani, to ɗan adam ma yayi, ɗan bature yayi, ɗan baturiya nake ganin wani robot machine ne aka yi shi da a China. Ka tambaye ta ta baka amsa, ta yi Cananci, ta yi Larabci, ta yi Turanci, Hausa ce ban sani sun sa mata Hausa ko ba sa mata ba, amma duk ilimin da ka tambaye ta ta baka amsa. Sun sa mata library ga baki da kwalwata, duk abin da ka tambaye ta na karatu, in dai a duniyanci ake amfani, za ta baka.
Ko sun ba ta dama za ta iya upgrading ɗin kanta. Dan adam ya ba Allah ya ba mu dama mu ma mai upgrade ɗin kanmu ta hanyoyi daban-daban. Amma wannan an ba ta intelligence ɗin yadda za ta iya samun ƙarfin da ma za ta iya danne ɗan adam. Aka tambaye ta, ina ji aka tambaye ta, shina ganin kuna ganin za ku iya ƙwace power daga hannun ɗan adam? Suka ce su ba a yi su don haka ba, amma akwai possibility. An ce to za ku yi kenan. Su ba halicce su don su sabi ɗan adam ne, su yi wa ɗan adam hidima wannan robot. Amma akwai damar da za ta yi nan gaba su haɗa kansu da kwamfutoci da wasu abubuwa su ƙwace. To daɗin abin, alhamdulillah, ba a yi makamai remote control ba, ba a yi motoci remote control ba, an fara yin su. Wannan Elon Musk nan da yake motocin nan, wanda idan kana da motarsa da wayarka da komai da komai tare kuke. Kana cikin mota akwai waya, kana jikin wayar tafiya ku ago duk agogonka ɗaya. Duk inda kake a duniya motar an san inda take. Kuma wanda yake control da mashin zai control ɗin motarka, sai da akwai security. Hagaran da aka mutum tuni za a ƙwace kwakwalwarsa. Yanzu akwai abin da ake cewa chips ɗin da za a sa mutum, akwai mutum da ake sa masa chips ɗin na motar a kwakwalwarsa. Kawai in ya zo kalle ta, ya yi tunanin ta buɗe, ta buɗe, ya yi tunanin ki kunna, sai ki kunna. Kalli wannan ci gaba. To har shine za a yi wa Allah shakka, har wani ya buɗe baki ya ce Allah baya sanin aikin ɗan adam sai lokacin da ɗan adam ya yi, suna ƙadariya. Wato haka an rage wa Allah fawa da ikonsa da iradarsa da ƙudurarsa. Allah baya sanin abin da ɗan adam zai yi har sai yayi. Subhanallah. Malam ce fa ya'lam, kuma ya sani anna Allah qad alima, cewa anna Allah, Allah ya san annal ashiya'a tasiru mawjudatan li awqatiha. Allah ya san cewa komai zai zama inda yake fararre ne a lokacin da Allah ya bashi. Ala maqtadathu hikmatuhu albaligha, ta yadda hikimar Ubangiji mafi girma ta tabbatar da haka. Fa kan kama alima, abin da zai kasance kamar da Allah ya sani. Wato yadda Allah ya san abu zai wakana gare ni, haka zai wanzu. Yadda ake programming din mashin, yanzu ka je masana'antar yin mota, accuracy malam, injiya da accuracy, injin fa wukake gare shi ko kuma injin wato karafa gare shi, amma ya maka abu with accuracy daidai, ba wanda ya faɗa. Injin nan ya haɗa mota, ya haɗa inji, ya sa komai ya tafi daidai. Programming ɗan adam yayi, sai kuma idan Allah ya ce Allah baya haka. Fa inna husul al makhluqati ala ma fiha min ghara'ib al hikam, ya ce kaga yadda ababan halitta za su samu ghara'ib al hikam, hikimomi masu ban mamaki, la yatasawwar illa min alamin, ba za a taɓa sanin irin wannan girman irin abubuwan ban mamaki ɗan adam ake da su ba, ko dabbobi suke da shi, ko ababen halitta suke da shi, illa min alimin qad sabaqa ilmu, sai ga masanin da iliminsa wanda ya riga yi ala ijadiha wajen samu su. Wato kana so ka san ilimin Ubangiji da girmansa da hikimarsa, ka tsaya ka kalli ababen halitta. Shi sa bature shi yake gane abin da zai ƙara imani game da Allah, amma ba shi da imani. Mu kuma da muke da imanin, maimakon mu kalli ababen halitta mu ƙara imani, ba ma duba. Bature sai shiga daji ya maka wata 3 yana bincike akan butterflies ɗin da suke yawo a dajin, ya ƙirga maka adadin su, ya ɗauki hoton su, ya recording, ya kawo sample. Duk mai dan a ce ya ba da contribution a ilimi. Akwai wanda suka karaɗe daji ba abin da ya illa mucizan garin, ya ce ka annan baka da sana'a mai kyau. Shi mucizan dajin island ɗin ya bi ya ƙirga adadin mucizan da irin siffar su da irin poison ɗinsu. Muku mutum da za a bashi ƙirga saurayen gidansa ko kudajen da suka dame shi, kullum zai so magani ya kashe su, amma ba zai tanan me yake haifar da su ba a gidan nasa. Simple shine way out. Me yake sa sauro yake shiga gidana? Ba kullum ka samu kuɗi ka dinga so maganin spray ba ko maganin fiya-fiya kana watsa musu. Kullum kuda, me yake kawo kuda? Yara na kun suna da irin rashes ɗin nan saboda sanyi ne ko menene ko kuma me yake jawo su? Ba ma iya zama mai study nan abu, mu karanta abu don mu samu abin da za mu ƙara wa juna ilimi a ciki, ba ma yi. Qala ta'ala, Allah ke cewa ala ya'lamu man khalaq, shin wanda ya halitta ba shi fa cancanta da ya sani ba? Kuma wa huwa latifu, shine fa Ubangiji dhu lutfin, mai ludufi, mai taushi, mai tausasawa, mai rahama, al-khabiru, mai ba da labari.
Wa ankara ghulatul mu'tazila, manya manyan mu'tazilawa, al-ghula suna wani suka wuce wato kima, suka wuce gona da iri wajen tsananta ra'ayinsu game da aqidar Ubangiji. Suka ce annallaha kana aliman fil azal, suka ce daman tuntuna Allah da iliminsa fil azal, ilimin da Allah yake da shi. Wa qalu, suka ce inna Allah ta'ala la ya'lamu af'al ibad, ai Allah bai san ilimin bayansa ba hatta yaf'alu, har sai sun aikata. To ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, Allah ya buwaya ya burinkinta akan abin da suke faɗa, Allah ya ɗaukaka akan abin da suke faɗa. Qala al-imam Shafi'i, Imam Shafi'i kice radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, nadarul qadariyya, ya ce nadirul qadariyya bil ilm, wa'inda suke cewa babu qadar, babu qaddara, duk abin da ke faruwa ga dan adam dan adam ne, ƙoƙarinka tunaninka shi yasa ka samu abu. Bi ma'ana duk mutumin da ya samu arziki da wadata shi yayi, wanda ya samu talauci shi yasa za ga mafiya kafiran nan ba su yadda da kaddara ba, kawai ka je ka nema da kanka. Ko tsakanin 'yan Najeriya ne, 'yan kudu da 'yan arewa, za a kabilan nan kawai malam ƙarfe 6 sun fita neman abinci, sun fita neman abinci, shi na gan shi zai ba wa kansa. To amma wannan akwai bambanci tsakanin kuma ina sallah muke ba mu labari da a ce za mu yi imani kamar da tsuntsu ke imani, zai fita da safe cikinsa babu komai, wa ya'udu bitanan, ya dawo cikinsa a ciki. Irin wannan imanin, bi ma'ana mutum ya nema, aktharu fi talab, mutum ya yawaita nema a wajen Allah, to wannan babu laifi. Amma mutumin ya ɗauka cewa ai dabarar sai ga baki ɗaya 100%, amma ka ɗauka ka nema din ka samu dama kuma ka roki Allah, ka san Allah ne shine mai bayarwa. To daga in ka nema baka samu ba, ka san Allah ne bai baka ba. Yake cewa lallai nazarul qadariyya, wani sai babu kaddara, ku yi musu munazara da ilimi. Fa in aqarru, idan suka yadda da ilimin naku akan abin da kuka faɗa, kuka ba su hujja muqni'a, suka yadda da ita, fa in aqarru bihi khusimu, sai su dinga muku husuma ku. Ai idan ilimin kuma kaza ne, ai kun ce kaza, sun yadda cewa haka ne, amma sai ga cikin ilimin naku suna muku husuma, suna muku jali. Wa in ankaru, in tun farko ba su yadda da maganar taku ba akan ilimin, kafaru, sai su kafirci. Bi ma'ana ba yadda za ku da su, in ji Imamu Shafi'i. Fa inna Allah ta'ala ya'lamu anna hadha mustati', Allah ya san daman wani zai iya abu, yaf'alu mastata'a, zai iya aikata abin da zai iya, fa yusibuhu, sai Allah ba shi ladansa. Wa hadha mustati'un, wannan kuma zai iya, la yaf'alu mastata'a, baya iya aikata abin da zai iya, fa yu'adhibahu, sai Allah masa azaba. Wannan bawan Allah zai iya sallah, zai iya azumi, zai zuwa aikin haji, zai biyayya ga iyaye, zai iya zikiri, zai karatun alqur'ani, zai aikin alkhairi, sai yayi me ya dace Allah ya masa? Allah ya biya shi, ya bashi lada, ya bashi aljanna. Ya san wannan bawan Allah zai iya wannan aikin alkhairi gaba, sai ya ki da gangan. Me ya kamata Allah ya masa? Allah ya punish ɗinsa, ya masa uquba. Allah ya daidai. Fa innama yu'adhibuhu li'annahu la yaf'alu ma al-qudra. Allah yana masa azaba ne saboda yana da iko ya ki, yana da kudura akai ya ki. Wa qad alima Allahu dhalika minhu, Allah ya san wannan abun ma gare shi din zai yi tun kan Allah ya halce shi wane mustabi ko musta'i, Allah zai bashi dama da iko ya ki, Allah zai kai shi wuta. Wa man la yastati'u, haka wanda ba zai iya ba, la ya'muruhu, Allah ba zai umarce shi ba, wa la yu'adhibuhu, Allah ba zai masa azaba ba. Saboda me? Ala ma lam yastati'u, akan abin da ba zai iya ba. Kaga bishiyoyi da duwar wasu da sama da ƙasa da Allah ya bijirar musu da amana ta bautawa Allah, suka ce ba su iya ba, Allah ba zai musu azaba ba. Allah ba zai musu azaba ba. Yanzu inda za a ce bishiya da sauƙi, bishiya ta iya ruku'u, ta iya sujuda, amma dutse shi zai ruku'u ya sujuda, ko sammai da ƙasa su yi ruku'u su sujuda, su yi sallah yadda muke, su bauta Allah yadda muke. Haka nasu daban yake, in ma irin namu ne ba za su iya ba. Suka ce ba su iya ba. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Dan adam ce shi zai iya. Yadda muke sallar mu, shi yasa ba wani addini da ya dace ɗabi'a dan adam sai addinin musulunci. Sallar mu ta dace da mu. Kalle yadda muke ruku'u, muke sujuda, ba ta baya muke ba. Irin masu Olympics ɗin nan, masu gymnasium ko gymbaz suke cewa mutum na alkafura ta baya.
A ce za a yi ruku'u ta baya za a yi, wanda za su sallar da kaɗan ne za su yi sallar. Ilin mutum ya sa hannayensa a baya, kansa ta can, wa zai yi sallah nan? Kaɗan ne, sai in yoga mutanen India. Amma sai Allah ba mu dama yadda za ka iya ruku'u, kai sujuda, ka ɗago, ka miƙe, ba wata wahala. To muddin fa za ka iya ka ƙin sallar na fa, to don Allah ya azabtar da mutum, to kada ya ce wani abu. Na gurin mutum Allah mai iko, ga hannayen haka suke da ƙafafu haka suke a cakuɗe, sai a haɗo shi a cikin wani abu kamar kwando ake ɗauko shi, sai kai sai surutu sai bayani. Hannun baya tafiya da kansa, baya kwantar hannayensa a shanye ga baki da baka gane ma jikin. To nan yaushe zai tashi tsaye, yaushe zai ruku'u, yaushe zai sujuda? Ba sai iya ba. Sai dai a nuna masa yayi da jiki da zuciyarsa, ya kwatanta gashi nan a tsaye, ya kwatanta gashi nan a zaune, ya kwatanta gashi nan yana sujuda, har ya sallasa. Kan mutumin dan taba gani ido huɗu, babu hannaye guda biyu, babu kafa, kawai daga jikin ne nan abin da ya sama sai kai. Aka ɗauko shi aka sanya shi a gaban rauda, aka ajiye shi da yadda kasa. In ka gani ka zira masa kuɗi a riyal, wani aikin haji. Haka wannan magana ya sallah ba zai iya ba irin wacce muke yi. Yaushe zai yi dawafi? Sai dai a dawafi da shi. Yaushe zai jifan shaɗan? Sai a ɓatan bakatantan, shi bai je ba kuma a rasa shi. Allah kiyaye. Mana ce wa idza qila, idan aka ce fayalzam an yakuna al-abdu qadiran ala taghyir ilmi Allah, cewa zai iya yiwa ko zai kasancewa a ce bawa zai iya canza ilimin Ubangiji. To wannan magana ce ta amfani da hankali ta philosophy. Suka ce li'anna Allah alima annahu la yaf'al, saboda Allah ya san mutumin nan ba zai aikata wannan aikin ba. Fa idza qadara ala al-fi'li, idan bawan nan ya samu damar yin wannan aikin, qadira ala taghyir ilmi Allah. To haka ashe dan adam da yawan wannan aikin da Allah ya san ba zai iya ba kuma yayi shi, to dan adam ya samu damar canza aikin Ubangiji. A wannan ba ra'ayi ne mai kyau ba. Qila, aka ce hadhihi mughalata, wannan shirme ne, kuskure ne babba. Wa zalika anna mujarrad maqdiratihi ala al-fi'l, kaga kasancewa dan adam yana da iko kawai ya aikata wani aiki, la tastalzimu taghyir al-ilm, ba dole ba ne a ce zai canza ilimin Ubangiji. Wa innama yadhunnu man yadhunnu taghyir al-ilmi, sai da wanda zai zata zai cewa ne abin zai canza ilimin Ubangiji idza waqa al-fi'l, idan aikin nan ya faru. Walau waqa al-fi'lu, inda aikin ma zai faru, lakana al-ma'lum, da abin da zai kasance kuma abin da aka sani shine wuqu'uhu, an san me zai faru, la adama wuqu'i, ba abin da ba zai faru ba. Mai malaki so tabbatar mana cewa duk abin nan da zai wakana an san zai wakana. To ba zai yiwu ba a ce Allah ya san abin ba zai wakana ba, sannan adam zai bijirewa ilimin Ubangiji shi ya farar da shi ko ya aikata aikin nan, ba zai yiwu ba. Fayamtani'u an yahsula wuqu' al-fi'l, sai a nan ya kasance faruwa aikin a rasa shi, ma ilmin Allah, tare cewa akwai ilimin Allah a wajen, bi adami wuqu'i, Allah ya san cewa abin nan ba zai faru ba, sai kuma abin ya faru. Bal in waqa'a, in aikin ya faru, kana Allahu qad alima annahu yaqa, to daman Allah ya san abin nan zai faru. Wa in lam yaqa, idan kuma bai faru ba, kana Allahu qad alima annahu la yaqa, daman Allah ya san aikin nan ba zai faru ba. Wa nahnu la na'lamu ilma Allah, mu dukkaninmu duk halitta ba san ilimin Allah ba, san me Allah ya sani ba, illa bima yadhhar, sai abin da ya bayyana gare mu. Wa ilmu Allah mutabiqan lil waqi, ilmin Ubangiji kuma ya dace da hakika, ba abu ne wanda zai shallake maka hankali ba ka ce baka gane shi ba. Idan Allah bayyana maka zaka gane. Fayamtani'u an yaqa shay'un yastalzimu taghyir al-ilm, ya ce mustahilun ne, impossible ne, ba zai yiwu ba wani abu ya kasance ya faru kuma zai canza ilimin Ubangiji. Bal ayyu shay'in waqa kana huwa al-ma'lum, duk abin da kaga dan adam yayi, daman abin da Allah ya sani ne. Wal abdu alladhi lam yaf'al, kaga bawan da yake yin aikin nan, lam ya'ti bima yughayyiru al-ilm, bai zo da abin da zai canza ilimin Ubangiji ba. Ba huwa qadirun ala fi'l lam yaqa, sai dai mai iko ne ya aikata abin da bai faru ba. Walau waqa, da abin da ya faru, lakana Allahu qad alima annahu yaqa, dama Allah zai san cewa abin nan ma zai faru, zai kasance, la annahu la yaqa, ba wai Allah bai san abin nan zai kasance ba. Me malam yake so nuna mana a taƙaice, magana ce ɗaya ko biyu. Duk abin da bawa zai yi ko duk abin da Allah Ya rubuta bawan nan ba zai ba, to daman Allah ya san bawan nan ba zai ba. Duk abin da bawa zai yi, Allah ya rubuta daman bawan nan zai yi, kuma Allah ya san haka. Ba wani bawan da zai aikin da yake sabanin abin da Allah ya rubuta masa. Ba wani ɗan adam da yake da wannan power ɗin. Shi ɗan adam powerless ne, baya da power da zai control ɗin me destiny ɗinsa. Ba mutumin da zai gyara future ɗinsa ya ce ni na san me zan samu gobe. Babu, babu. Duk wayan bature, duk karatunsa, duk bincikensa, ba wanda zai ce shi zai predicting ɗin rayuwarsa yadda zai zama shine shugaban America, shugaban duniya, shine mai kuɗin kaza. Babu. Duk wanda ka gani chance ne Allah ya bashi, kuma Allah shi ya push ɗin sai shiga. Ba wanda ya ce maka shine mai kuɗin kaza ko shine shugaban kaza, da mutum da aka haife shi ya san zai zama kaza. Zai yi ba. Kisa bature yake so ya samu dabarar da zai canza future ko da yaushe. Inda zai yi ka koma baya ka gyara rayuwarka, talaka ya canza, koma baya canza rayuwarsa zai mai kuɗi, mara ilimi ya koma baya ya canza rayuwarsa zai mai ilimi, wanda aka yi masa ku a ƙwace mulkinsa ya koma baya ya gama da wanda za su yi masa ku. Duk wannan mutum ne yake so ya gyara, amma Allah riga ya tabbatar da kayansa. Wa idza qila, idan aka ce fa min adami wuqu'ihi ya'lamu Allah annahu la yaqa. Idan abu bai faru ba, daga cikin abin da baya faruwa nan Allah ya san abin nan la yaqa, ba zai faru ba. Falau qadira al-abdu ala wuqu'ihi, inda bawa ya samu ikon yin wannan aiki, qadira ala taghyir al-ilm, ya samu ikon canza ilimi, qila, wani suka ce laysa al-amru kadhalik, wannan maktuba haka yake ba, bal al-abdu yaqdiru ala wuqu'ihi, sai dai bawa yana da iko ya aikata wannan aiki, wa huwa lam yuqi'uhu, amma shi dan adam nan bai aikin nan ba. Walau awqa'ahu, inda a ce ya aikata wannan aiki, lam yakul ma'lumu illa wuqu'uhu, ba za a san wannan aikin ba sai in ya faru. Ba ta da za ka zo kana ban labarin gobe za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba zan tabbatar ba sai na ga gobe ta yi sannan abin ya faru. Ba zai yi kafin abu ya faru ba ka ce mun zai kaza, zai kaza, kwantar da hankalinka, ai haka za a yi. Ka ci abinci hani'an mari'a, kwantar da hankalinka. Babu wannan. Ko da mu muna amfani da mai reality. Ilimin Allah reality ne, hakika. Za ka ga yaro da aka haife shi, in ya fara taba abu sai na mamaki ya abu yake filin nan abu, yana mamaki. In ya taba sanyi mamaki sanyi, in ya taba mai zafi ya mamaki ko ya kuka. Bai taba taba ba har sai ya taba zai gane hakikaninsa. Mallam ya ce fa maqdurul abdi, kaga abin da Allah ya kaddara wa bawa, idza waqa'a, idan ya faru, lam yakun ma'lum, bai zama an san shi ba, illa wuqu'u, ai ko illa ba da wuqu'i, sai abin nan ya faru. Wa haula, kaga wancan mutane masu wannan maganganu, faradu wuqu'ahu, su sun farlanta, sun sanya ce abin nan zai kasance, ma'al ilm, tare da ilimi, bi adami wuqu'i, cewa kuma abin nan ba zai faru ba. To al fard, let's say assuming, assumption, a musulunci babu assumption, ba a gina musulunci akan assuming. Yasa duk tambayoyin da za a yi a ce let's assume kaza kaza, wanda abu ya faru, me hukunci? Imam Malik aka zo masa da irin tambayoyin daga ƙasar Maghrib, aka ce tambayoyin sun kai guda 97, duk ya watsar da su, ya amsa tambaya shida ko bakwai. Mafiya sai ba da amsa, ya ce ya Imam, idan kaza ya faru, idan mutum ya samu kansa tsakanin sama da ƙasa, ya zai alwala? Ya ce to a bari sai abin ya faru. Idan mutum na tsakanin sama da ƙasa, ya za a yi sallah? Ya ce to a bari sai an ga mutumin da ya zo tsakanin sama da ƙasa sai a bashi fatawa. Kawai tunani ne mutum zai faɗa. To amma musulunci ba ya gina hukunci akan wannan har sai ya faru. To yanzu da aka yi jirgi, aka yi jirgin sama, haka mutum yana nan tsakanin sama da ƙasa, ya zai alwala? Sai a bashi amsa. Ya zai sallah? Sai a bashi amsa. To shi da malam ke faɗa a nan, ya ce wa huwa fardu muhal, mutum ya sanya irin wannan assumption ɗin, ya ce muhal ne, ba zai yiwu ba. Wa zalika bi manzilati man yaqul, ya ce dai yake da faɗin mai magana, ifrud wuqu'ahu, ka sanya a ranka abin nan zai faru, ma adami wuqu'ihi, sannan kuma abin nan ba zai faru ba. Kamar zan ba da misali game da masu karatu. Mutum baya zuwa makaranta, ba ɗan makaranta ba ne, ba a ɗauke shi a makarantar ba, bai biya kuɗin makaranta ba, ba da shi wani identification ɗalibi ne, kawai sai ya sa a ransa cewa ga can za a ba shi certificate ya gama makaranta. Bai taɓa yiwa ba. To haka wannan ɓata lokaci ne. Shine malam ke cewa wannan menene shi?
Fardun muhal, mutum ya assuming nan abin da ba zai taɓa yiwa ba. Kan mutum yana zaune kawai yanzu ya ce da ya zama sarkin Kano, ta kaka ka zama sarkin Kano ba gada ba, ba inda ka gada, alga misali. Ko mutum ya ce zama shugaban Najeriya, kai ba dan siyasa ba, kai ba kuɗi ba, Allah zai iya yi, Allah zai iya yi, amma ma adam ya koyi, amma abin bai wakana. Ma ce wa huwa jam'un bainan naqidain, shine mutum ya hada abubuwa opposite guda biyu, kishiyoyin abu ka hada su guda biyu, abinda bai faru ba kuma ba zai faru ba, kuma ka ɗauka zai faru. To akwai musulmin da suke da wannan, akwai malam Bahaushin da ke da wannan tunanin wajen samun arziki da wajen samun ilimin addini. Bai nemi ilimin addini ba, ya ɗauka zai shiga aljanna, aljanna ta Allah ce da annabi, kuma Allah arhamur rahimin ne, arhamur rahimin, gafarun liman tab. Na'am, haka ne. In ka ji rahama Allah sai mutum ma ya daina sallah. Amma ko idan mutum ya ji wata azabar kuma ya dinga sallah kenan, ina jin ba zai sallama ba. In mutum ya ji azabar Ubangiji da yadda Ubangiji zai wa 'yan jahannama, wallahi wani ya fara sallah ba zai sallame ba. Haka idan mutum ya ji rahama Ubangiji kuma sallah ma sai daina, wanda ya sun isa. Ya kace kawai a ce masa ba a karɓa ba ne ko an karɓa. Allah karɓa ayyukan. Ma lokaci sauran minti 2. To ina ganin nan tsaya nan saboda paragraph ɗin za mu shiga shi ma ɗori ne a bisa wannan, kuma ba zan iya gama a cikin minti 2 ba. Za mu tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya game da wani ko da wani abu sai a ɗora, sai dai in babu sai ba minti 5 mu gama da paragraph ɗin. Babu tambaya? To ba mu ƙara shi. Mana ce fa in qila, idan aka ce fa in kana wuqu'uhu ma ilmin rabb, idan ya kasance wannan aiki da mutum zai da bawa zai yi, Allah ya san zai aikata. Me Allah ya sani? Adamu wuqu'ihi, wannan aikin ba zai yiwu ba. Yace mahalan, ya ce ba zai yiwu a ɗauki wannan fahimta ba, lam yakun maqduran, muddin dan adam baya da kudiri da iko a bisa wannan. Kada suka ce lafzul mahali ko al muhali mujmal, lafzul muhal me muhal impossible, ba zai yiwu ba. Yace mujmal ne, abu ne a dunkule, yana buƙatar a rarrabe shi a masa bayani. Saboda shi lafazi mujmal zai iya faɗa kan wani kuma ba zai faɗa kan wani ba. Wa hadha laysa muhalan li adami istita'ati, ya ce wannan kuma ba abu ne wanda ba zai yiwu ba saboda shi dan adam nan bai da istita'a ta yin aiki. Wala li ajzihi, ba dan ya gaza ba, wala li imtina'i, ba dan ya ki ba, fi nafsi, a karan kansa, bal huwa mumkin maqdurun mustata, sai dai abu ne wanda zai yi, Allah ya kaddara shi kuma abin yi ne. Lakin idza waqa, sai dai idan aikin ne ya wakana, kana Allahu aliman, Allah ya zama masani akai, bi annahu sayaqa, abin nan zai faru. Wa idza lam yaqa, idan bai faru ba, kana aliman bi annahu la yaqa, dama Allah ya san abin nan ba zai faru. Fa idza farada ko idza furida wuqu'uhu, idan aka ce abin nan tabbas sai abin ya wakana, ma intifa'i, ta da kore lazimul wuqu, dalilan da sa abin nan ya faru, sara muhalan. Ce misalin da na bayar, mutumin da bai shiga makaranta, bai registration ba, a ce kawai gadi certificate, a farlanta abin, a cewa ni ganin ya zama gwamna, ya zama sarki, duk hanyoyin babu, duk connection din babu, amma a ce ya zama sarki. To haka wannan ya zama mai muhalan, ba zai yiwu ba, sara muhalan min jihati ithbatil malzum, ta ɓangaren yadda za a tabbatar da wannan abin ya tabbatu, biduni lazimi, bacin babu abin da su wanzar da shi, mataimakan abubuwan da su taimaka abin ya kasance, to babu. Wa kullul ashiya, ka dukkanin abubuwa, bi hadal i'tibar hiya muhal, duk abin da ya zo da wannan ɓangare wanda abin nan mataimakan da za su tabbatar da abin ya tabbata babu su kwata-kwata, to abin nan muhal ne, impossible ne, ba zai yi ba. Mimma yulzamu haula, daga cikin abin da za mu lissafta masu wannan ra'ayi, Allah yabqa ahadun qadiran ala shay, kada wani ya tabbata akan wani ra'ayi cewa dan adam ɗin nan yana da iko a bisa wani abu. Lan rabb, ba Ubangiji, walal khalq, babu kuma halitta. Fa inna rabba idza alima min nafsihi, idan Ubangiji ya san wani abu game da kansa, annahu sayaf'alu kaza, cewa zai aikata wannan abu, la yalzamu min ilmihi dhalik, wannan ba ya lazimta ilimin Ubangiji intifa'u qudratihi ala tarki, ko intifa qudratihi baya kawar da qudrar Ubangiji ala tarkihi, Ubangiji ya bar wannan aiki ya kasance. Wa kadhalika idza alima min nafsi, dan Allah ya san cewa a karan kansa annahu la yaf'alu, cewa aikin nan ba zai yiwu ba, ba zai yi shi ba, la yalzamu minhu intifa'u qudratihi ala fi'lihi, Ba zai zama ya lazumtu kawar da ƙudurar Ubangiji akan aikata wannan aiki ba. Fa kadhalika ma qaddarahu min af'ali ibadi, haka abin da Ubangiji ya kaddara daga cikin ayyukan bayansa. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wannan a taƙaice shine paragraph nan ce za mu karanta mu ƙarashe game da magana akan kaddarar Ubangiji. A ƙarshe, duk abin da Allah ya kaddara wa bawa, dama abin nan zai wakana gare shi, ko ba wanda ya sai canza masa, ba wanda zai ƙara, ba wanda zai rage, ba wanda zai zamiya, ba wanda zai Allah me sa kai, ba wanda zai tuhumi Ubangiji, ba wanda ya isa. Sannan Allah ya san abin zai faru tun kan halittunsa ga baki ɗaya da shekara 50,000. To idan mutum ya riƙe wannan aƙida, ya samu samari na wannan bayani kenan da muka karanta a wannan babi. Sati mai zuwa za mu ɗora insha Allah. Akwai tambaya? Na ko babu?
Malam, to ya za a yi kenan akan wannan kenan Allah wayanda suka kafirce ma Allah ne ya halicce su akan haka?
Wa'anda?
Wayanda suka kafirce, kafirai, su ma Allah ne ya halicce su, Allah haka ya kaddara cewa za su zo su yi kafirci akan haka?
Na. Ba za a ce Allah ya kaddara wa kafiri kafirci ba, sai dai a ce Allah ya san wane kafirci zai. Idan ka ce Allah ya kaddara masa, ka ce Allah masa dole kenan. Allah kuma ba zai mutum dole ya shiga wuta ba, ba zai wani dole ya shiga aljanna ba, to da Allah ba ya zalunci. Amma abin da suka hada da ransa da abin da suka yi da jikinsa da components ɗin suka yi na halittarsa, wane mai suna wane, da ɗabi'arsa mara kyau ko mai kyau, ya danganta ga irin ransa da irin kuma abubuwan da Allah ya halicce shi da shi. Wani yanayinsa da Allah ya halicce shi da shi da ransa da wannan jikin ya karkata zuwa ga aljanna, wanda kuma jikinsa da ransa da suka haɗu zai karkata zuwa ga wuta. Saboda kamar yadda yanzu za ka ga bature ya yi maka inji ya yi tiyata da kansa, ko inji ya yi kaza da kansa, zai yi, amma akwai abin da zai ɗauko, kamar a ce nan ga kusa ga, sai ka ce masa dole sai ya ɗauki wannan kusar, akwai kusa guda 200, ka ce dole sai ya ɗauki kusa ta biyu. A'a, ya ɗauki kusar da yake so. In za a zuba bakin mai, mashin nan zai ɗauki bakin mai, akwai robobi guda 20 ko 30, dole ka ce sai ya ɗauki ta farko? A'a, zai ɗaukan kowace, zai selection da kansa. To yadda Allah ya tsara halitta ɗan adam wanda yake da alaƙa da ransa, in suka haɗu shi na sai form ɗin mutum mai irin wannan ra'ayi, in ma hanyar shiga aljanna, in ma hanyar shiga wuta. To amma Allah shi halicci mutum, ya halicci aikinsa. Ɗan adam nan ba zai yi aikin zunubi ba sai da Allah rubuta masa zai yi. Inna ma amruhu idza arsha yaqul lahu kun fayakun. Mumini ba zai aikin aljanna ba sai Allah ya kaddara. Kafiri ba zai aikin wuta ba sai Allah ya kaddara. Amma Allah baya son aikin kafirci, Allah yana son aikin musulunci. Ina fata na ɗan yi bayani insha Allah. Tayyib, za mu tsaya ne insha Allah sai sati mai zuwa. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum.